A labaran namu na ƙasa Najeriya, za ku ga yadda gwamnan Sokoto ya karɓe ikon naɗa sarakuna da hakimai daga hannun sarkin musulmi. Jam'iyyar Labour ta buƙaci mambobinta su wayarwa da al'umma kai domin samun nasara a zaɓen shekarar 2027. Aƙalla ɗalibai 16 sun mutu a rubtawar gini a wata makaranta da ke Plateau. Ita kuwa kotu ta ɗaure 'yan canji shekara guda a jihar Borno saboda rashin lasisi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya da ke zuwa muku daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube. Kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnan jihar Sokoto ya karɓe ikon naɗa sarakuna da hakimai daga hannun sarkin musulmi. Shi dai gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aliyu Ahmad ya karɓe ikon naɗa sarakuna da suka haɗa da uwayen ƙasa da hakimai daga hannun mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Wannan ya biyo bayan rattaba hannu da gwamnan ya akan dokar da majalisar ƙananan hukumomi ta yi wa gyaran fuska. Dokar dai na nufin yanzu sarkin musulmi ba shi da ikon naɗa sarakuna a ƙananan hukumomi, kamar yadda mataimakin mai tsawatarwa na majalisar dokokin jihar Sokoto na ɓangaren masu rinjaye Abubakar Shehu Yabo ya tabbatar. Sai jiya jawabin sa gwamnan jihar ya ce ba a yi wannan gyaran fuska saboda cin zarafi ko ƙuntatawa wasu jama'a ba, illa don kawo ci gaba ga jama'ar, duk da wasu na ganin an rage wa sarkin musulmin ƙarfin iko. Tuni wasu masu ruwa da tsaki a masarautar suka nuna rashin jin daɗin su akan wannan dokar, yayin da wasu suka ja hankalin gwamnati akan ta naɗa sarakuna waɗanda suka mutu kuma ba a sake yin su ba. Batun yi wa dokar masarautun jihar Sokoto garan bawul dai ya samu ƙorafe-ƙorafe da dama, ciki har da wasu daga manyan ƙasar nan. Duk da dai yanzu maganar ta zo ƙarshe, domin kuwa ƙudurin ya riga ya zama doka. Shugabar matan jam'iyyar Labour ta Najeriya, Ambasada Dudu Paloma Manoga, ta buƙaci dukkan mambobin jam'iyyar da ma dukkan shugabanni su fara wayarwa da al'umma kai domin samun nasarar zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Ambasada Dudu Paloma ta yi kiran ne a yayin da take jawabi a wurin taron masu ruwa da tsakin jam'iyyar a jihar Gombe, inda ta ce hakan zai kawo jam'iyyar ci gaba mai ɗorewa. Shugabar matan ta ƙara da cewa ilmantar da jama'a game da manufofi da tsare-tsaren jam'iyyar zai taimaka matuƙa wajen samun nasara a zaɓe mai zuwa, duba da yadda talakawan ƙasar suke cikin halin neman mafita a halin da suka tsinci kansu a ciki. Na farko a jawabin sa, shugaban jam'iyyar Labour a jihar Gombe, Masu da Benjamin Abana Mamman, ya yabawa shugabanni da mambobin jam'iyyar a bisa ƙoƙari da jajircewa wajen ganin jam'iyyar ta ci gaba, har ma ya ba da tabbacin cewa jam'iyyar za ta samar da kyakkyawan shugabanci wanda zai zama mai ma'ana ga al'umma. Shi ma shugaban jam'iyyar a ƙaramar hukumar Yamal Tudeba, Babayo Muhammad, wanda ya jawabi a madadin shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi 11 da ke jihar, ya buƙaci dukkan 'yan jam'iyyar su haɗa kai kuma su riƙa girmama shugabanninsu domin samun nasarar abin da aka sanya a gaba. Taron dai ya gudana ne a jiya Alhamis a ɗakin taro na Crep Event Center da ke kusa da hotel ɗin ƙasa da ƙasa da ke jihar Gombe, inda ya samu halartar dattawan jam'iyyar irin su Umar Akshan, Bala Jibrin da dai sauransu. A jihar Plateau kuwa, akalla ɗalibai 14 ne suka mutu a rubtawar gini a wata makaranta a Jos. Rahotanni sun ce ɗaliban masu yawa ne suka jikkata, yayin da ɗalibai da malamai suka makale a cikin ginin. Ginin na makarantar Saint Academy da ke unguwar Busa Boji a ƙaramar hukumar Jos da ke arewa ya rubta ne a lokacin da ɗaliban ke ɗaukar darasa. Iyayen yaran sun cika harabar makarantar bayan faruwar lamarin domin sanin halin da 'ya'yansu ke ciki, yayin da waɗanda suka ga gawawwakin 'ya'yansu suka kiɗime. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya nema na ci gaba da aikin ceto domin zaƙulo sauran mutanen da ginin ya danne. A yanzu an gano gawarwaki aƙalla 16, sai dai yanzu ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Akwai dai fiye da ɗalibai 1,000 a makarantar. A yanzu dai ba a san dalilin da ya haddasa rubtawar ginin ba, yayin ɗalibai sun garzaya asibitin birnin Jos domin sanin halin da 'ya'yansu ke ciki. Likitoci na kira ga al'umma su bayar da gudunmawar jini domin ceto rayukan ɗaliban da ke asibitin. Ita kuwa wata kotu ta ɗaure 'yan canji shekara guda a jihar Borno saboda rashin lasisi. Mai shari'a ke Adaga na babbar kotun tarayya da ke jihar Borno ya yanke wa mutum uku masu sana'ar canjin kuɗi ɗaurin shekara guda a gidan yari saboda ba su da lasisi.
Sai dai alƙalin ya ba da zaɓin biyan tarar naira 100,000, sai dai kuma alƙalin ya ba su zaɓin tarar naira 100,000. Hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ce ta gurfanar da mutanen Muba da Maliyo, Muhammad Mustapha da kuma Muhammad Zarami bayan kama su a birnin Maiduguri a ranar Talata. Alƙalin ya kama su da laifi ɗaya tilo da EFCC ke tuhumar su da shi na gudanar da sana'ar canjin kuɗaɗen waje ba tare da lasisi daga babban bankin Najeriya CBN ba. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Shi kuwa wani rahoton bincike ya gano yadda 'yan Najeriya suka baiwa jami'an gwamnati cin hancin naira biliyan 721 a shekarar da ta gabata. Rahoton ya ce 'yan Najeriya sun ba da cin hanci ne ko kuma rashawa sau miliyan 87, amma adadin ragi ne idan aka kwatanta da miliyan 117 da suka bayar a shekarar 2019. Cikin duka 'yan Najeriya da suka ga akalla wani jami'in gwamnati ɗaya cikin wata 12.
Da binciken a 2023, kashi 27 sun baiwa jami'ai cin hanci da aka kwatanta da abin da aka saba gani a baya. Hakan na nufin yawan biyan rashawa a Najeriya ya ragu kaɗan zuwa kashi 23 tun a shekarar 2019, lokacin da aka samu kashi 29 da suka ba da cin hanci. A wuraren da kuma aka tambayi cin hanci amma mutane suka ƙi bayarwa, an ba da cin hanci fiye da sau ɗaya cikin haɗuwa uku, kashi 34 cikin 100 a shekarar da ta gabata. Sai dai kuma kashi 70 cikin 100 na mutanen da aka nemi su ba da rashawar a shekarar 2023 sun ƙi bayarwa sama da sau ɗaya. Kazalika binciken ya gano cewa raguwar bada rashawa ta fi yawa a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kashi 71, duk da cewa sauran yankunan sun samu sama da kashi 60 cikin 100. Ƙudirin da ke neman ƙirƙiro sabuwar jiha a yankin kudu maso gabashin Najeriya ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudirin yana nema ƙara jihar Ekiti a yankin mai jihohi biyar, kuma 'yan majalisun yankin ne suka gabatar da shi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da ƙudurin, Oga, ya ce niyyarsu ita ce kawo ƙarshen abin da aka daɗe ana tattaunawa a kai da yawan jihohi a yankin nasu. Suna so ne a yanki jihar daga jihohin yankin na Anambra, Imo, Ebonyi, Abia da kuma Enugu. Yayin zaman na jiya Alhamis, an amince da ƙudurin ne a mataki na biyu ba tare da wata muhawara ba daga 'yan majalisar, inda suka amsa amincewa lokacin da kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya nemi kaɗa ƙuri'a da baki. A ranar Laraba ma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudurin neman ƙirƙiro jihar Tiga daga Kano a arewa maso yammacin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce burinsa shine ya samar da mafi ƙanƙantar albashi mai yiwuwa. Shugaba Tinubu ya ce ya himmatu wajen inganta rayuwar ma'aikatan ƙasar ta hanyar ba su albashi mai kyau da kuma inganta wuraren ayyukansu. Shugaban na wannan magana ne yayin da yake tattaunawa da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma ta 'yan kasuwa TUC a fadarsa a yammacin jiya Alhamis. Sai dai kuma ya nemi 'yan ƙasa su rage buri game da samun mafi ƙanƙantar albashin wanda gwamnati da 'yan ƙwadago ke tattaunawa a kai. Bayan kammala tattaunawar da yi, shugaban NLC Joe Ajaero ya ce kowa yana nan akan bakarsa a yanzu. Gwamnati ta yi tayin 62,000, su kuma suna neman 250,000, amma za su sake zama da gwamnati a mako mai zuwa. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu ne kun ga yadda gwamnan Sokoto ya karɓe ikon naɗa sarakuna da hakimai daga hannun sarkin musulmi.
Jam'iyyar Labour ta buƙaci mambobinta su wayarwa da al'umma kai domin samun nasara a zaɓen shekarar 2027. Aƙalla ɗalibai 16 sun mutu a rubtawar gini a wata makaranta da ke Plateau. Ita kuwa kotu ta ɗaure 'yan canji shekara guda a jihar Borno saboda rashin lasisi.
A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.